A yayin da nake zagayawa don gane ma ido yanda zaɓen na ƙananan hukumomi yake gudana, na yada zango a garin Suru, inda na lura cewa a wasu rumfunan zaɓe mutane sun bi layi domin zaɓen wanda suke buƙata, yayin da a wasu wuraren jama'a na zaune har sun gama jefa ƙuri'a. Haka ma na ci karo da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, Usman Bello Suru, tare da wasu 'ya'yan jam'iyyar na PDP, kuma sun bayyana min ra'ayoyinsu kan yadda zaɓen ya gudana.
Ina tabbata ma ba a yi zaɓe. Wanda duk ya gaya ma cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba gaskiya ba ne. Domin duk runhar da a cikin Suru, duk runhar da a cikin Suru, wasu mutane sun zo sun ɗauki akwatin nan kuma sun hana jama'a su yi zaɓe. Wannan shi a gaskiyar magana.
Can nake a Gwafare Sabuwa. An ba mu kayan zaɓe, an ba mu ballot paper, kansila ƙwara 300, ciyaman ƙwara 300. Mun je an fara aiki. Muna cikin aiki kawai sai ga manyan APC sun zo sun ka ce a dakatar da zaɓe, a ɗauke akwati, a je a daddafe, an gama zaɓe.
Muna akwatin zaɓe muna gani. Mun zo muna zaɓen mu lamu lafiya. Daga baya agent ɗinsu sai ya kawo gardama a ciki, har suka kira 'yan sanda, aka zo aka ɗauki akwati, aka wuce da ita, aka miƙa ma 'yan adawan mu, suka ɗauki akwati suka je suka miƙa musu.
To, su waye aka miƙa ma, su waye 'yan adawar ku?
Su APC.
Hakan ya sa na ji ta bakin 'ya'yan jam'iyyar ta APC don jin nasu martani kan ƙorafin da 'ya'yan jam'iyyar PDP suka yi.
Wallahi, kamar wanda ka sani, ita jam'iyya an ka ce jam'iyya adawa ce, ba mai hana mata ta yi ƙorafi. Da an yi mata laifi da ba a yi mata ba, an yi mata. Saboda kullum ita abin da aka taka tunani ba a yi mata adalci. Kai da kanka da ka shigo ka ga mutane sun hito sun zaɓi wanda suka so. To ka ga don mutum ya ce ba a hito ba ko ba a kai akwatin ne wuri ba, kai shaida kake an kai.
Wannan magana ina shaida ma ba gaskiya na ba. Saboda muna son a yi adalci, ƙarfe 2 na dare mun ka taho da kaya, mun ka je aje police station. Mun ka kira su ce ba a raba kaya sai ƙarfe 7 na safe, kowa shi taho. Kowansu ya zo ƙarfe 7 na safe, kayan ma in to sun rige na tahowa, kayan to ma an hidda kayan an fara basuwa. Duk inda aka je ruwa da agent ɗinsu da agent ɗinmu, da wakilansu da wakilanmu. Kuma an jefa ƙuri'a kowace ruwa. In har suka ce ba a yi zaɓe ba, su yi mana adalci.
An ka ce a yi wannan zaɓe a tsohuwar local government ɗinmu ta inda mun ka arama DPO da aka yi mana yanzu. Saboda haka nan 'yan sanda suka nan DPO shi ba gidan kowa ba ne. Ni na ƙorafi ciki. Ba gidana ba, ba gidan AIA ba, ba gidan Usman Bello ba. A local government ne aka tattara zaɓe.
Daga Suru, Abdul Muhammad Ba, labarun NTA.